Turƙashi Labarina na wannan satin, lallai akwai cakwakiya a cikin shirin na Labarina. Ku dai ku ƙara gyara zama tsaf domin jin abin da muka zo muku da shi
na cikin shirin Labarina na wannan satin. Ba shakka a lokacin da Faranzo ya je wajen mahaifiyar Sumayya, a lokacin da mahaifiyar Sumayya ke bayyana musu cewa 'yan uwan Abba yanzu fa babu ruwansu da Sumayya, kai ƙarshe ma katse maka zance, yanzu fa Abba ya sawwaƙe wa Sumayya, inda yake cewa ban gane ba Umma, yi min bayani. Inda Umma ke cewa yanzu fa Abba babu shi babu Sumayya, sakamakon cewa sarki ya umarce shi ya sawwaƙe wa Sumayya. A nan dai Faranzo ke cewa what, ban gane abin da kike faɗa ba Umma, ya sake ta kuma? A gaskiya bai mata adalci ba. A nan dai Faranzo ke cewa to lalle lalle sai mun ƙwato wa Sumayya 'yancinta, sakamakon cewa wannan haɗin baki ne abin da suka yi mata. Bayan da Faranzo ya dawo wajen mahaifinsa, inda yake zayyana mai abin da ya faru, a nan dai mun ga inda mahaifin Faranzo wato Alhaji ɗan gaske tashi yake cewa Aliyu, daman baka da hankali ban sani ba, ni Aliyu ba inda za ka ƙara fita, domin na san har yanzu baka warke ba, za ka iya komawa wajen 'yan sanda ko kuma ka je gaban alƙali ka ce musu kai ka sa Sumayya ta wannan aika-aika. Wannan kenan. Bayan haka kuma sai ga shi mun ga inda Amira da Zainab suke tattauna cewa, inda Amira ke cewa Zainab, wallahi ina tsoron in je gaban alƙali in faɗi abin da Anti Kilishi ta sa ni, idan ba haka ba ina tsoron haɗuwa da Allah, sannan kuma ban san abin da zan cewa Sumayya ba idan na je gaban Allah. A nan dai Zainab ke cewa Amira, wai yanzu kin fara jin tausayin Sumayya? A gaskiya da sake, wallahi Allah Amira, yanzu ke kaɗai ce fa za ki fitar da mu daga wannan abin, idan ba haka ba kuma duk abin da ya faru ni wallahi ba ruwana, sai na je na kwashe na faɗa wa Anti Kilishi. To mai saurare, kar ku sha'afa da jin labari. Idan wannan ne farkon zuwan ku, muna cewa ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu wanda za mu kawo nan gaba domin jin abin da yake faruwa a cikin shirin na Labarina. Sannan kuma za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan abin da yake a jan hankalinku a wannan shirin mai dogon zango wato Labarina. Ku dai za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku sannan mu gani. Sannan kuma mai saurare, idan muna tuntuɓar ku, me kuke tunanin makomar Sumayya? Aliyu zai tsaya mata ne domin ya ga ya fitar da ita ko kuma me? Kawai ku dai yanzu abin da muke so, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu wanda za mu ɗora nan gaba domin jin cikakken abin da ke faruwa a cikin shirin na Labarina. Mun gode muku ƙwarai da gaske.